بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، له الحمد في الأولى والآخرة، لا نحصي ثناء عليه، بل هو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلوات المولى وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون، وعلى كل من اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، ‘yan uwanmu masu sauraro cikin gida da waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina lale da maraba da ku wurin sake buɗe na'urorinku don duba ci gaba akan waɗannan shirye-shirye namu masu albarka, wanda suke da wato take wanda yake babba, rayuwa, addini da rayuwa, addini wal hayat, wanda muke duba ɓangarorin rayuwa daban-daban daban-daban, mu leƙa nan, mu duba nan, mu hanga, mu hanga can, mu ɗan wato tofa albarkacin bakinmu a can, mu jawo hankali a nan, mu yi nasiha a nan, manufar dai don mu gudu tare mu tsira tare. Shirin da ya gabata ya kasance ne akan wato don me yasa nake rayuwa. Lokaci bai bar mu mu rufe da ayan nan wacce ita ce ya kamata ta zamanto ta buɗe, to amma sai muka zo mu yi khitamuhu misk, wato ƙarshen zaman namu ya zamanto ƙarshen almiski yake yi, wanda ita ce aya ƙwalli ɗaya tilo wacce ta bayyana mana dalilin da yasa muke rayuwa. Wannan aya hiya qawluhu tabaraka wa ta'ala: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Allah ya ce kuma ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mun. To kaji dalilin da yasa kenan. Dan me yasa kake rayuwa? Dan ka bauta wa Allah. Dan me yasa kike rayuwa? Dan ki bauta wa Allah. Dan me yasa nake rayuwa? Dan na bauta wa Allah. Dan me yasa kuke rayuwa? Lita'budu Allah wahdahu la sharika la fi asma'ihi wala fi sifatihi. Dan a bauta wa Allah shi kadai, manufar kenan. Dan haka amsawa kanka, amsawa kanki, ku amsawa kanku ga manufar. Wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Manufa Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala fi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula ya hure mana fahimtar wannan manufa, mu da ita, mu dage a kanta, mu ci gaba da a kanta har ran da za mu yi ban kwana da wannan duniya. Allah ya taimake mu. Limadha a'ish, dan me yasa nake rayuwa? A yau kuma sai ku taho tare da ni dan mu sake hanga mahangar tamu, mu leƙa mu ga me za mu yi kuma nan gaba, ina muka ɗauko shine to kaifa aish, ya yi kamata na rayu. In kin fahimci manufa, in ka fahimci manufa, in na fahimta, in kun fahimta, in kowa ya fahimta, Allah muke roƙo ya tabbatar mana da wannan fahimta. To ya ya kamata ka rayu? Ya ya kamata ka rayu? Ya ya kamata na rayu? Ya ya kamata mu rayu? Mu dai fahimta gaskiyar magana, Ubangiji tabaraka wa ta'ala Ya kira mutane duk duniya wa gaba ɗaya, muslimuhum wa kafiruhum, musulmunsu da kafiransu gaba ɗaya, domin manufar shi ma wanda bai musuluncin ya dawo. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muke wannan, bayan mun yi wa juna nasiha, mun faɗakar da juna, mun tunasar da juna, wannan nasiha da tunasarwa wanda ba musulmi ba shi ma ya ji ya fahimta don ya gane. Har yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya yi wannan kira babba. Wannan kira ne faffaɗa mai girma ga kowa. Ana gayyatar kowa da ya zo ya ji kuma ya fahimta don ya gane. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kira ya ku mutanen duk duniya gaba ɗayanku, tunda an faɗi dalilin, tunda ce cewa rayuwar ba saka kawai haka ba a bisa hatsari ta faru ba, kai kuma ba bisa hatsari ka samu ba, tsari ne da shiri ne na Allah aka samar da kai, aka samar da ita wannan duniya da abin da ke cikinta, wanda kai ma kana daga ciki, wanda yake babba faffaɗa ga dukkan mutanen duniya baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ku mutane ku bauta wa ubangijin da ya halicce ku. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ba haka kawai ya ce mutane su zo su bauta masa ba, a'a akwai dalilai. Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, da wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, don ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Bi tabi'ati al-hal wa bi hukm al-aql, koda a hankali don Allah a ce a yanzu kai ba kowan kowa ba, wani ya ɗauko ka ya kula da kai, ya yi ɗawainiya da kai, ya zauna ya sauke ka gidansa, ya baka ilimi, ya yi maka aure, ka samu zuriya, kai sana'a. Yan saboda girman Allah, bil muqabil wurin sakawa kai bai kamata ka saka masa ba, bai kamata ba, balle Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal ina ma ake kamanta Allah da wani? Wannan kawai ƙoƙarin kusanto da misali ne don a gane. To ashe kuwa idan bi hukumin aql wa bi tabi'atin nas, ɗabi'a ta mutane cewa kyautatawa na buƙatar kyakkyawan sakamako, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. To ashe Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mafi cancanta subhanahu wa ta'ala, da shine ya umarce mu, ai a gurguje ya kamata mu amsa wannan kira nashi subhanahu wa ta'ala. Don haka ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta wa Ubangiji wanda ya halicce ku. Ko akwai wani ne? Allah ya tabbatar da cewa huwal khaliq wa huwar raziq. Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas samaa'i ma'a فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Ga sunan Allah na ta tambaya, akwai wani Allah ne ba shi ba?
Shin wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya saukan muku ruwa daga sama, ya fitar da wato tsirrai a cikin gonaki waɗanda suke shuke-shuke da tsirrai waɗanda suke masu burgewa da ban sha'awa, wasu furanninsu launi kaza, wasu iri kaza kaza. Shin akwai wani Allah ne ba Allah ba da ya waɗannan? Shin wanda ya tabbatar da ƙasa ta zamanto matabbata wurin rayuwarmu, kuma wato ta kwiɓoɓin ita ƙasa ɗin ga ƙoramai suna tafiya, ya sanya kuma duwatsu suka zamanto turaku ga ita wannan ƙasa, kuma ya sanya tsakanin kogunan nan akwai shamaki da kariyar da ɗanɗanon wani bai shiga wani. Wa huwa allazi maraja al-bahrain hadha 'azbun furatun wa hadha milhun ujaj. Ya sake su, maraja al-bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ya sake koguna ruwan su haɗu, amma ikon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa shamakin mai zartsin bai gamuwa da mai daɗin. La ilaha illallah. Wake haka in ba Allah ba? Shin wanda yake yaye wa wanda yake cikin kunci da damuwa da tashin hankali, lokacin da ya kira shi ya miƙa kukansa zuwa gare shi, ya yaye halin da ake ciki, kuma ya sanya ku kuna zamantowa halifofi, junanku suna maye wa junanku. Akwai wani Allah ne ba Allah ba? Amman yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Ga su nan, amman yahdikum fi dhulumatil barri wal bahr wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard a ilahum ma'a Allah. Ga su nan can, ta'ala Allahu amma yushrikun, can gaba, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan ka gani tasa'ulat, Allah na ta tambaya. Shin wanda ya yi muku waɗannan abubuwa, wanda ya muku waɗannan abubuwa, ka gani, duk wanda ya muku waɗannan abubuwan, shin ba shi ne cancanta ba? Akwai wani? To ka gani, Allah ya yi kira tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi kira tabaraka wa ta'ala akan mu yi ƙoƙari mu fahimta don mu san yadda ya kamata mu rayu. In mun san don me yasa mu kamata, to yaya ya kamata mu yi? Yaya ya kamata mu yi? Har yanzu ayar da muka buɗe wannan shiri da ita har yanzu wato tana da munasaba a wannan wurin, tun da dama lima za a aish wa kaifa aish, dan me nake rayuwa, ya kuma ya kamata na rayu, to dama suna tadakhuli, sun shiga cikin juna. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Manufar dan mu bauta masa, ya ya kamata mu bauta masa tabaraka wa ta'ala. Saboda tazawuji da tadakhuli na mawdu'in, har yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala inda yake bayyana wa mala'iku cewa zai sanya a bayan ƙasa wato halitta da za ta riƙa maye wa juna. Farkon wannan halitta Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ya ka tuna ka ambata wa mutanenka ya Annabi Muhammadu, yayin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, zan sanya jinsin ‘yan adam a bayan ƙasa, ya khlufu ba'dhum ba'da, da za su riƙa maye wa juna, ko kuma zan sanya khalifa ya maye bayan ƙasa wanda kuma zurriyarsa za su riƙa maye wa juna don su bauta wa Allah. Mala'iku, ala hasabi aqwali ba'd al-mufassirin, cewa irin ɗabi'arsu, ɗabi'ar ɗan adam da suka ji cewa ga irin halinsa mai fushi, mai ta'adi, mai ɓanna, mai zub da jini da sauransu, to shi suka tambayi Allah. Allah ya ce musu, inni a'lamu Ma la ta'lamun. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qal inni a'lamu ma la ta'lamun. Za mu dan dakata anan, muna dawowa da yaddar Allah tabaraka wa ta'ala dan mu ci gaba. Assalamu alaikum. Barkanmu da dawowa. To wannan su mala'iku su ma suka tambayi Allah, to me irin waɗannan sifofi, mai ɓanna a bayan ƙasa, mai zub da jini, gashi yadda ake ta yanzu. Cewa to kuma mu gashi ka halice mu ba wani abu sai tasbihi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Manufa mu zo mu maye wa juna dan ibada da bauta ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ya sanya mutane su khala'ifa fil ard ko khala'ifa al ard ko khulafa fil ard tabaraka wa ta'ala, suna maye wa juna. To bayan shigar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam aljanna da shi da matarsa, Allah tabaraka wa ta'ala a babin jarrabawa da mihna ya nuna musu cewa to fa su yi hankali da Iblis, su yi hankali da shaitan. Saboda haka har wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'i zuwa can wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka al-jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya nuna darajar Annabi Adam wurin mala'iku da fifikonsa, Allah ya umarce shi da shi da matarsa Hawwa'u su zauna kuma su wataya su more komai, amma da yake rayuwa ba a barin ta sunan sake sai an yi kaidi da dabaibayi dan a jarraba ɗan adam. Aka ce itaciya kaza karku ci. To shaidan shi kuma aikinsa ya zo ne sai ya ruɗe su dirintsi sai sun yi wannan. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Shi shaiɗan sai da ya tafa fituka ba dare ba rana, sai da ya san yadda ya zamar da su suka ci, sa'an aka fidda su. Allah ya ce وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم فيها مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. النبي آدم يتوب شد ما تسى قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Ubangiji, mun zalunci kawunan mu, in ba gafarta mana ka ji kan ba za mu zamanto daga cikin masu asara. Qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda. Aha, mahallu shahid. Ko ba yaushe shiriya ta zo muku da gare ni, faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda ya bi shiriya ta babu tsoro gare su kuma ba za su yi bakin ciki ba. To don haka zalika hudallahi fa bi hudahu muqtadi. Abi shiriya ta Allah. Shiriya ta Allah ita ce qul inna hudallahi huwal huda. Shiriya ta Allah ita ce shiriya, ita kuma kamata a bi. To don haka me za a bi? Za a bi Allah ne. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Ya za mu bauta? Kaifa Aisha zan rayu? Za mu rayu ne wurin bin Allah da bin ma'aikinsa Annabi Muhammad. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balaghul mubin. Ku bi Allah, sannan ku bi manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Ka faɗa musu su bi Allah da manzo, in suka juye kau da kai suka juya baya, to Allah bai san kafirai, bai san mutanen banza. A bi Allah. Kuma Bin wato Allah, bin manzon Allah shine bin Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi bi Allah. Dan haka anan Allah da ya halitta muka yi ƙoƙarin kawo ayoyi daban-daban da suka sawwaka, ga sunan kuma da yawa shimfiɗa cikin Alƙur'ani mai girma, wanda alhujaj al'aqliya wan naqliya, hujjoji na hankali da kuma wato na nassi ga sun tabbatar da dalilin da yasa ya kamata ka bauta wa Allah, yadda za ka bauta shi ne kai masa biyayya. To kuwa in ka fahimci haka, to shi ɗin ne ya kamata ya wasafta maka, ya sifanta maka ga yadda za ka bauta masa. To tun da koyi haka sai ya aiko manzo, da ya aiko manzo daga gare shi, saboda haka ashe kaga sai kuma ya zamanto wato kawai tabi'iyyan ya kamata shi ka bi shi, da ya zo da saƙo daga Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ba zai taɓa yiwa ka bauta wa Allah ɗin ba ba tare da ka bi taurin wanda aka aiko shi da wannan saƙo ba, shine manzon tsira, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wani annabi da zai zo bayansa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alim. Shi manzo ne na Allah, cikamakin annabawa, shi ke tafe da wannan saƙo zuwa ga duk faɗin duniya baki ɗaya, baki ɗaya. To don haka ya kamata ka rayu? Ya kamata ka rayu ne a yadda Allah yake so ka rayu. Ya kamata ki rayu? Ya kamata ki rayu ne a irin yadda Allah yake so ki rayu. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala bai bar ni haka ba, bai bar ka haka ba, bai bar ki haka ba, bai bar ku haka ba, bai bar kowa haka ba. A'a, ya aiko da saƙo. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi'izni rabbihim ila siratil aziz al-hamid. Aka aiko da Alƙur'ani. Littafi ne da muka aiko da shi zuwa gare ka ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan ka fidda mutane bisa saƙon da yake cikinsa daga dukkan shirka da kafirci da saƙon Allah zuwa hasken imani. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi, wanda Allah ya yalwata ƙirjinsa da musulunci to yana cikin haske na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka daga duhun kafirci da shirka zuwa hasken imani, hasken musulunci, da izinin Ubangijinsu zuwa tafarkin mabuwayi wanda shine abin yabo da godiya, wa huwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Alƙur'an nan babu tantama cikinsa, babu kokonto cikinsa, kuma babu shakka cikinsa, kuma Allah ya tabbatar da haka. Saƙon ta yaya zan bauta wa Allah? To an faɗi. Ta yaya an aiko da Alƙur'ani? Shi wannan Alƙur'anin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Kuma wannan Alƙur'ani bai kasance a ƙirƙire shi ba daga wani ba Allah ba tabaraka wa ta'ala, sai dai shi ya zo yana gaskata abin da ya gabace shi ne saƙonnin manzanni da kuma bayani daki-daki na ayoyi daga Ubangijin talikai.
Alƙur'ani babu tantama, babu shakka, babu kokonto cikinsa. Am yaquluna iftara, qul fa'tu bi suratin mithlihi. In sun ce ko suna cewa kai ka kirkira, Annabi Muhammadu, to su zo da sura kamar haka. In ka duba shi Alƙur'ani, ƙalubalen da ya zo da shi, ya zo da shi cikin marhaloli wato kamar haka guda huɗu. Na ɗaya, cewa ko za su iya kawo Alƙur'anin dukansa, tunda ka san taurin kan ɗan adam, in an yi saƙo wani lokaci ya yi kokonto. Qul la in ijtama'atil ins wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Ka faɗi ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da mutane da aljanu za su haɗu, aka fara da mutane ma'abota balagarsu da fasaharsu da mantiƙinsu da lugarsu da gogewarsu da fahimtarsu da zalaƙarsu da iya rubutunsu, aljanu da irin dabarbarunsu, da duk inda za su haɗu akan su zo da irin wannan Alƙur'ani, ba za su iya zuwa da misalinsa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ko da sashi za su riƙa taimakon sashi, ba zai yi ba. Ƙalubale kenan ga dukkan duniya. Menene tunaninka yadda aka sa musulunci a gaba? Wallahi da za a iya zuwa da wani littafi da zai wuce Alkur'ani da sun yi don su nuna mutane, amma ba zai yi ba. To aka tsaya Alkur'ani duka yi gagara. To Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce to a'a, to an rage daga Alkur'ani dukansa tunda ya gagara, surori wato 114. To shi sai aka ce a'a, to a zo da amma ayoyi 10 kawai. Am yaqulu naftara, qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. A'a, a zo da masu surori 10, abu ya gagara. To shine aka koma wa'ancan marhauli biyu na ƙarshe na Suratul Baqara: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Da wacan am yaqulu naftara falyatu bi suratin mithlihi, a zo to da sura kawai misali, abin ya gagara. Wannan ƙalubalen yana nan har yanzu, kuma an gagara kuma an kasa, ko ba za a iya ba, kamar yadda Allah ya faɗi: fa in lam taf'alu walan taf'alu. In ba ku aikata ba, to ko ba za ku iya aikata ba, ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka za mu ɗan dakata a nan da yardar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Nan muka zo ƙarshen wannan shiri, za mu ɗora akan haka da yardarsa tabaraka wa ta'ala. Allah ya ganar da mu ya kuma amfanar da mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.